Babu shakka daga cikin abun da aka ba wannan masallaci, a cikin buhu 600 na shinkafa an ba ta buhu 10, an ba wannan masallaci buhu 10. Sannan a cikin gero da aka bayar buhu 300 da masara 300, ko ɗaya ba a ba wannan masallaci ba. Iyalan marigayi a Sheikh Abdulkadir Uthman Jilani an ba su buhu guda na shinkafa. Mu sani cewa wannan mu'assasa ta Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, musamman abin da ya shafi gefen ɗan dole, marigayi a Sheikh Abdulkadir Uthman Jilani shine wanda ya asasa wannan wuri, kuma bai buƙace jagorance ta ba ta hanyar limanci ko riƙe waɗansu mukamai a cikin wannan wuri. Allah tan wannan masallaci an ba su buhu 10. Yan uwa, wa za a ba, wa za a hana ma? Sannan an ce an ba da buhu 1,200, buhu 1,200 a wannan jimlatan a cikin wannan wata na Ramadan. Kuma ƙungiyar da ana ganin tana da adalci, malamanta malamai ne na gaskiya. Ya ku yan uwa musulmi, na so yin amfani da wannan dama in faɗa ma jama'a cewa mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara ya bayar da tallafin abinci ga ƙungiyoyi na addinin musulunci. Wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ita ma ta karɓi wannan tallafi na tirela 3, ma'ana buhu na shinkafa 600, sannan buhu na gero kwara 300, sannan na masara shi ma 300. Jumlatan ya ba da buhu 1,200 kenan. Wannan an bayar da shi ne domin a raba ma ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, musamman masallatanmu na Juma'a waɗanda ba su wuce kwara 5 ba a cikin wannan gari. So dan uwa zai yi mamaki ko kuma zai kalli, zai tattahiya da tunanin cewa an bayar da tallafi na abinci, amma irin waɗannan masallatai ba a ba da komi ba. Ya kamata mu fayyace mu juna abun da yake faruwa a ƙarƙashin wannan. Kada ka je ka ga an rubuta a social media an ba masallacin Rahmaniya abinci ba a bayar ba, ka zargi limamai ko ka zargi ladanai ko ka zargi 'yan kwamitin wannan masallaci ko ka zargi ita makaranta da cewa an bayar amma dai waɗansu mutane sun taskace. Babu shakka daga cikin abun da aka ba wannan masallaci, a cikin buhu 600 na shinkafa an ba ta buhu 10, an ba wannan masallaci buhu 10. Sannan a cikin gero da aka bayar buhu 300 da masara 300, ko ɗaya ba a ba wannan masallaci ba. Iyalan marigayi a Sheikh Abdulkadir Uthman Jilani an ba su buhu guda na shinkafa. Mu sani cewa wannan mu'assasa ta Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, musamman abin da ya shafi gefen ɗan dole, marigayi a Sheikh Abdulkadir Uthman Jilani shine wanda ya asasa wannan wuri, kuma bai buƙace jagorance ta ba ta hanyar limanci ko riƙe waɗansu mukamai a cikin wannan wuri, amma ya basu ga wasu 'yan uwa domin a gabatar da jagoranci wanda za a jawo hannayen mutane da yawa su ta yadda addinin musulunci a ƙarƙashin wannan. Su mu sani cewa 'yan uwa musulmi, kada ka ga ba a raba komi ba, ga abun da aka bayar a cikin jumlatar buhu 1,200, an ba da buhu 10 na shinkafa a wannan masallaci. Amma mu sani masallacin Rahmaniya bai karɓa ba, ya mai musu da kayansu. Sannan cikin iyawa Allah, wannan kwamiti sun tashi tsaye akan cewa za su bi dukkan waɗansu hanyoyi da ya kamata, tun daga abun da ya shahi amfani da lauyoyi da abun da ya shahi amfani da jami'ai na tsaro irin su DSS da abun da ya kama da wannan, domin a ƙwato ma al'umma abun da ya cancance su na haƙƙi a cikin wannan. Mu sani cewa ba wannan cibiya kaɗai ba, marigayi Alaran Mashagerawa shi ma yana da kwatankwacin abun da wannan masallaci ya samu. Iyalan shi duka kusancin da suke da shi, shi ma abun da aka ba su buhu guda na shinkafa. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani wajibi ne mu tashi tsaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisi, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga abun ki daga cikin ku, to lalle ya canza shi da hannu ne. Idan yana da ikon da zai canzawa da hannun shi, to ya canza da hannu ne. Idan bai da ikon da zai canzawa da hannun shi, to ya yi amfani da halshe ne, ma'ana ya yi magana domin magana ta kai inda ya kamata ya kai domin a ɗauki mataki. Idan kuma bai iya, wato ya kyamaci wannan da zuciya ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, wa zalika adhaful iman, wannan shine mafi rauni imani. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani dukkan abun da ya shigo hannunka na haƙƙin al'umma, su wajibi ne ka bayar da shi ga al'umman nan da ya dace. An tu'addul amanati ila ahliha, ku bayar da amanoni ga masu ita.
Yanzu idan mun ka diba jumlata abun da aka bayar, a ce al'umman masallatan wannan masallaci an ba su buhu 10, yan uwa, wa za a ba, wa za a hana ma? Sannan an ce an ba da buhu 1,200, buhu 1,200 a wannan jumlatan a cikin wannan wata na Ramadan. Kuma ƙungiyar da ana ganin tana da adalci, malamanta malamai ne na gaskiya. Ya ku uwa musulmi, ya kamata ko ba komi a kyamaci wannan a cikin zukata. Waɗanda suke da halin su faɗa magana ta kai inda ya kamata ta kai su, su yi iya ƙoƙarin su su faɗi ta kai. Babu shakka duk wanda ya ci wani abu a cikin dukiyar al'umma, duk wanda aka bashi wani abu na al'umma ya taskace wani abu bai bayar ba, so zai zo da shi gobe alkiyama. Wa ma kana lin nabiyyin an yagulla, bai dacewa ga annabi ya ci gululi. Wa man yagulul ya'ti bima ghalla yawm alqiyama, sannan dukkan wani wanda ya ci gululi zai zo da shi gobe alkiyama. Ya ku yan uwa musulmi, muna addu'a ta musamman ga mu'assis na wannan wuri. Allah shi gafarta mashi zunubai ne, Allah ka yafe mashi, Allah ka yi haske a cikin kabarin shi, Allah ka raya gidan shi, zuri'a shi Allah ka sa mata albarka. Muna addu'a ga aran mashagirawa, Allah ka ji kanshi da rahama, Allah ka yi haske a cikin kabarin shi, Allah ka yahe kurakuren shi, Allah ka raya gida ne da zuri'a tai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, labari ya zo mana satin da ya gabata mun yi rashi na babban malami kuma sa'i shugaba daga cikin shugabannin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, shine Sheikh Sa'idu Alhassan Jingir. Shi ma Allah ya karɓi rayuwar shi a satin da ya gabata. Allah ka ji kanshi da rahama, Allah ka gafarta mashi, Allah ka kai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.